Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Manyan bayin Allah idan dare yayi bacci ɗan kaɗan suke yi. Fa inna kibaran nasi billaili shuguluhum ruku'un wa auradun taral kulla akhlasa wazal abdu dulal laili yasharu munshidan kifa nafki aw zira lilahin taraqqasa. Sa'atal hayyi, a lokacin da ƙabilu da dangogi tahaja'u suke kwance suna bacci, wannan walƙiya ta buga, ni ko na fashe da kuka, saboda na san ma'ana kukan da nake yi, saboda manzala garwashin wutarsa ne, hawaye na yake ƙoƙarin ya ga ya kashe wutar, saboda ni na shi ya san abin da muke ji. Wato misalinsa in kana so ka gane, kamar misalin mutumin da yake dafa ruwan wanka ko ruwan zafi, ya ɗora shi akan wuta a cikin tukunya. Farko zai dahu, idan ruwan ya dahu sai ya tafasa, idan ya tafasa sai ya zaɓarɓaka, idan ya zaɓarɓaka sai ya ƙone, idan ya ƙone sai ya ƙare. To shine abin da hawayen Shehu ya dahu da mahabba, da ya dahu sai ya tafasa da shauki, da ya tafasa sai ya ƙone da lau'atu. To shine zaka je yana cewa wato bakaitu fa afnaitu dumu'a famal buka siwa halatin lil qalbi min harqati shauqi tawilul buka badid dana mudramul hasha yunassi kama bi halata saqi wal mahqi. Bakaitu, nayi kuka, fa afnaitu dumu'a, sai da na karar da hawayena. Wai fa malbuka, ina masoya, ku zo in tambaye ku me ake kira kuka? In ba ku sani ba, ba wani abu ne siwa halatin lil qalbi, wani abu ne da yake samun zuciya min harkati shauki, saboda tsananin ƙunar wutar soyayya. To ni hawaye na ya ƙare.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du